Malaminmu, ɗaya daga cikin manyan malamanmu a wannan gari mai albarka, ko in ce a wannan ƙasa mai albarka baki ɗaya, a Sheikh Ali Aliyu Abubakar, tsohon sakataren Izala, Jama'atu Izalatul Biɗa ta jihar Kano, wanda kuma kowa ya san shi yanzu yana cikin manyan kwamitoci da suke da'awa a wannan gari. Daga cikinsu akwai kwamitin Alwa'az wal Irshad, wanda yake fita ƙauyuka da'awa da musuluntar da maguzawa, manyan ayyuka da suke yi. Allah ya saka musu da alheri. Duk wannan aikin da muke yi, tarbiyyar su ce muke sha. Na so a ce malam ya ɗan ba mu koda kalmomi 5 ya amfanar da mu. Kalimatun tadurruna, ta kalimatun tanfa'una wala tadurruka ya shaykhana. Allah ya saka wa malam da alheri. Insha Allah za mu saurari malam ko da minti 5 ya amfanar da mu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da kuma wannan wata mai albarka, kuma muka saurari karatu daga babban malami, su matashin malami za ta yi, wato dattijan matashi kenan, dattijan matashi a Sheikh Muhammad Awal Nuh Al-Limawi, wanda yake yana daga cikin malamai da nake sha'awar su ƙwarai da gaske a cikin matasan malamai ko dattijan matasan malamai, saboda mutum ne mai baiwa ƙwarai da gaske, ko mutum ne wanda yake mai mutawazi jiddan. Na yi mamaki ma da yadda zai zo wannan karatun, domin an daɗe shekara shekara ta ƙoƙarin a ja shi, a fito da shi haske, a fito da shi haske. To Allah ya taimake mu, babban malamin mu, kogin ilimi, Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya hafizahullah. To dai kwakulo shi ya ce dole sai ka fito fili an ganka, ka zo ka ba da gudunmawa Imam Bukhari, kuma yanzu ka zo ka ba da gudunmawa Ikhlas. Allah ya zata mu ikhlas. Malam ba ku san shi ba ne gaskiya, ba ƙaramar baiwa Allah ya muku ba da ku same shi a wannan masallaci a wannan gari na Kano. Ba a yabon mutum a wato a gaban idansa, amma dai daga cikin ɗalibai da suke jami'ar Islamiyya ko ɗalibai suke karatu kafin tafi jami'ar Islamiyya, wato mutum ne wake mai guwar gwagwarmaya ƙwarai da gaske, ya san abubuwa da yawa wanda yake in dai kuka ba da hankalinku to za ku karu. Kuma ba daga cikin malamai wanda masu son hayaniya haka ko rudu ko irin a kawo abubuwa da wanda ke abin da ake cewa hasho, abin da ke baya cikin karatu. Karatu tsantsa yake bayarwa wanda ke ilimi zai amfane ka a rayuwarka ta duniya da kuma rayuwar ta lahira. To wannan shine muna gode wa malam, Allah ya tsawaita rayuwarsu kuma Allah ya ƙara musu albarka. Daman dai an ce barewa ba za ta gudu ba ɗanta ya rufe. In dai ka ji wani ba banza ba, galibi alkhairi da sharri yana bin jini, yana bin jini. To Allah ya taimake ka, hanyar da ka biyo ta alkhairi shi ta kwarara, to zai zarce har ƙasa. In kuma Allah ya sa ya jarabu ba ko, to sai a yi haƙuri kuma koma ga Allah. Allah ya sa mu dace. Malam ya samu tarbiyya ƙwarai da gaske daga wajen walidai, kuma har suna nan da ransu suna ɗaɗɗaka masa rashi, sai kuke ganin space da shi. To sai ƙara shige, domin duk wanda ce uwa da uba suna nan a raye, to sai ga yana haske kawai saboda addu'a da yake samu. Allah ya saka masa alkhairi. Mu gode wa Allah da muka waye gari yanzu muna cikin watan Ramadana, domin wannan farla ce wadda Allah ya mana, wadda ke da yawa ba rawar haka an yi azumi da su, amma bana ba sa nan. Kam kunta ta'lamu mimman sawa fi salafin min bayni ahlin wa ikhwanin wa jirani, afnahum al-maut wastabaqaka ba'dahum hayyan, fama aqrab al-qasi min ad-dari. Cewar da yawa kai ka san waɗanda yake wato suka yi azumi bare tare da kai, tsakanin yan uwa da abokan arziki wanda ka sani wanda ka sani ba duk ana tare, amma bana gashi ba sa nan, mutuwa ta tafi da su, kai kuma ta baka a raye. Duk da cewar su da suka tafi din ba wai wato nisa suke ba, kai kuma ba kusa kake ba, duka ɗaya ne, magana ce ta ajali ta lokaci. To muna fata wannan wata da muke ciki mu yi ƙoƙari mu ribace shi. Wata ne wanda ke kamar kifta da bismillah zaka ya zo wuce.
Na bawan Allah yana cewa Ramadana ya'ti mithla dhayfin abirin ya bisa man yalqahu bil ihmali fata'arradu fihi li nafhati rabbikum bi fada'il al aqwali wal a'mali huwa mawsimu at-ta'ati faghnam suqahu bi tilawati al-qur'ani duna malali la tamla'u shahra siyami bi ghaflatin la taltahu bin natti wal jawwali. Yake cewa Ramadana yana zuwa wato kamar bako ne, in suka ji ya zo suka ce ai ya tafi, ai ya koma garin su. To haka Ramadana yake, yanzu suka ji ya wuce. To saboda haka tir da wannan da ya fuskanci da Ramadana wato da sakaci da sagangeduwa bai yi komai ba, to wannan yayi hasara kamar yadda zo a ma'ana hadisin. Saboda haka mu da muke raye aka ce wato ku yi ƙoƙari ku shiga wannan wata don ku samu farlar Ubangiji, bi fadail aqwali wal amali, ku riƙa maganganu da ayyuka na alkhairi masu faza irin wanda ake karantawa a masallaci a majalisar ilimi. Wannan shi ya zama alkhairin ku, wannan shi ya zama cewa kun samu fa'idar ganin wani wata. Sai ya ce huwa musimu ta'ati, wato shine yan ce mawsim shi lokacin da ake hada-hada, kamar wato misali bikin kamun kifi na Argungun, ai gwai hada-hada ake, ɗaruruwa sun zo, kowa so ke shiga shi ya kama ko masa alkhairi. Nan kwana na aka yi, wani ya samu mota, wani saboda biki ne na neman alkhairi. To haka Ramadana yake, wato mawsimi na alkhairi, ka yi ƙoƙari maganganun ka zama na alkhairi ne, ayyukan zama na alkhairi ne, to shine zaka more, zaka amfana da wannan wata. Sai ya faɗi wata magana mai muhimmanci a zamanin mu na yanzu, ya ce la tamla'u shahara siyam bi ghaflatin, kada ku cika wannan wata na azumi da rafkana da abin da yake wato ba shikenan ba. La taltahu bin natti wal jawwali, kada ku shagaltu da internet da jawwal, shine waya, ka buɗe can ka buɗe can. Da yawa mutane suna asara a wannan azumi din. Da yawa in ba wayar ka larura bace ta neman abincinka ko ta harkar iliminka, to ka rufe ta fi alkhairi. Za ga mutane masu dabara da wata zai ce to na jama'a muna sallama, Ramadan ya zuwa, Facebook ba waye ba waye, saboda ka ribaci wannan lokaci, ba lalle ba zama kana nan ba, ba lalle ba zama nan ba. Saboda haka muna gode wa Allah da ya kawo wannan lokaci, kuma malamanmu na sunna Allah ya saka mu alkhairi. Mu ci gaba da addu'a wannan ƙasa tamu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikinta da ƙaruwar arziki kwanciyar hankali baki ɗaya. Sannan mu yi hattara da miyagun aƙidu waɗanda suka kunno wannan gari ko wannan ƙasa tamu, musamman harkar nan ta 'yan tatsine ko 'yan ƙalaƙato, ta fi kowace aƙida barazana, domin ta kowa take rushewa, kowa take rushewa. Idan kai sufi ne, to duk littafanka sun rushe su. Ɗai kowace ɗariƙa kake kwa. Idan kai Ahlus sunna ne, to daman nan suka fi auke, daman su hadafin su Ahlus sunna, domin su suke riƙe da addini na gaskiya. Idan kai shi'a kake, to kai ma rushe ka gaba ɗaya. In dai kana karanta littafi, kowane littafi ne, to a wajen su kai ba addini kake ba. Saboda haka musamman sunna, musamman Bukhari da Muslim, suna ga da in ka rushe wannan ka rushe Qur'ani, daga ba Qur'ani babu addini. Wannan shine hadafin su, wannan shine wato abin da suke. Na ji daɗi da wata bayar Allah ta siffanta aikin ‘yan wannan ‘yan Kala Kato da wani bayani, ta ce mu sufaye ne, ba wai dai mu haɗa kai da ‘yan ɗariƙa ‘yan izala mu ce za mu yaƙe su ba, amma dai wajibi mu tashe su yaƙe su, domin mu ma za su karya mu, ko mu muka fi sauƙi a wajensu. Ta ce bari in ba ku misali, kwatankwacin sufaye ko ‘yan ɗariƙa a wajen wa'annan su musussuka, ta faɗi sunansa, ta ce kamar biskin ne a baki a wajen yaro, da ya sa a baka mai zai yi, sai ya narke sai ya ci abinsa. Ta ce to mu haka muke, yanzu nan zai gama da mu. Amma su ‘yan izala, ta ce kamar rodi ne a bakin tsoho, ya zai da shi? Ta ce to haka yanzu ga mu muke cin haɗari, da bisir a bakin yaro da rodi a bakin tsoho ne ne kaga. To saboda haka mu kiyaye wannan. Kuma kalma da mala ya faɗa mana, mu kula da sunna. Mutane suna wasa da addini, shine kalmar ƙarshe da zan faɗa. Wato suna auna addini da hankali, addini ba hankali ba ne. Wai ai dan abu mai kyau ne shikenan, a'a, ba daidai ba ne. Za ku ji na faɗa wannan kalma a shura, ina cikin shura da aka kawo rigimu na irin wannan, ce mutum nace ku fahimci cewar rigimar da muke tsakaninmu da ku, mu fa a wajen mu Ahlus sunna yan izala, mu muna magana inganci da ruwaya kawo mai aiki da abu, ko kuma ruwanku da wannan. To in mun ce za mu zanta muku abin da muka yi da shi wace wannan inganta da ruwaya, inganta ko hadisi ko nasi, Mun yi muku abin da yake ba shi ke ba tsarin ku ba ne, ko kuma kun ce kun yadda abin da bai inganta, magana ce ko in an samu abu mai kyau ne kowa ya faɗa kun yadda. Yace ba za mu mun yi haka to sai a ci kurkun gano da mutane kenan, domin dole za mu ce mu ga abin da ku ce ga abin za ku yi. To saboda haka addini ba hankali ba ne. Wani ji wani na cewa mu fa ba ruwanmu da abin da shi sa suke cutar da mutane, ba ruwanmu da inganci, ba ruwanmu da ruwaya. In mun ce kada ka ce idan muka samu, kada ka ce mai inganci, kaga ashe zai faɗa masa zuciya suke da ya kama tatsuniya. In an ce arif ya faɗa kawai ka yadda, kowa ya arifin ko mafarki ko ya shi ke ka yadda. Da an ce arifi ka yadda, amma kada a ce ina aka samu me inganci. Kun ga wannan kashe addini ne. Dan mu ce faɗa abin da ya ga dama suke wannan. To addini ba hankali ba ne, shari'a ce. Law kana shar'u bil aqli lakana masul hufi asfalahu aula min a'lahu ko? Da shari'a da hankali ake sai da adabi da to da hufi kasan kafa ya kamata a sawa, dan nan ake taka ba sama ba, amma zaka ce a safa sama dan shari'a ce. Kalmar astaghfirullah da wasu ke cewa ai an ce abu zikiri, an ce abu zikiri dan kai kenan, ai kalma ce mai kyau ko? Astaghfirullah kalma ce mai kyau. Amma a ina ake faɗa astaghfirullah? Shari'a ta zo idan kai sallah ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ka ce me? Astaghfirullah, astaghfirullah. Amma sai ladanin unguwa mai ɗauka in yau zai sai astaghfirullah, astaghfirullah, in ka ce masa ba dai bace istighfarin zaka hana? Annabi sallallahu ce ina zaka yi istighfari in kai sallama daga sallah, shi kuma ya ɗauka ya kai wajen kiran sallah. In kai magana ce ai istighfari ne abu ne mai kyau. To wannan shine sharrin bid'a, a ce abu ne mai kyau alhalin ba abu ne mai kyau a mizanin shari'a, a abin da manzon sallama ya karanta. Saboda mu kiyaye komai, mu koma ga asali, farudduhu ila Allah war rasul. Wannan cewar Bukhari ya ce, wannan Muslim ya ce, shine addinin mu. Domin daga babu wannan babu Qur'ani, dan ba taba yake da Qur'ani ba sai ka fasara da hadisi. In ko kace ba ruwanka da hadisi, ba ruwanka kenan, Qur'ani zaka yi aiki da ganin damaka, za suke fasara gatar yadda suke so. To kada a raba mu da littafin, an raba mu da shari'a. Ko shi wannan dan tamore, ai abin da ya kawo kenan. Ƙarshe ya fara cewa ai Qur'anin ma wai ruwaya yara ce, da zai samu ruwaya tsofi da ita zai aiki da ita. Qur'anin ko wannan mun ji a garin na faɗa. Kun ga ana magana hadisin za dawo mai Qur'ani, to ta ba abin da ake so kenan. Saboda Allah ya shirye mu, wannan miyagun akidu Allah ya mana maganin su. Kuma wannan ƙasa ta muna jaddada Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan gari namu na Kano an rasa Allah, Allah ya tsare mana ita, Allah ya haɗa kan shugabanninmu na addini da na siyasa da na gargajiya da masu kuɗinmu da manyan abokan mu, ya haɗa su akan gaskiya, su jagoranci akan gaskiya, ko kuma Allah ya musu biya akan abin da bai saba shari'a ba. Allah ya haɗa kan al'ummarmu, domin haɗin kai shine komai, shine ci gaba. Malamu Allah ya haɗa mana kansu, malamu na sunna Allah ya saka musu alkhairi, wanda duk suka tafi garuruwa suke karanta ba duka Allah ya saka musu alkhairi. To professor wanda yake shi jagoran wannan masallaci, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan jagoran izala na ƙasa baki ɗaya wanda su ne kowa da shi ne jagorori a ƙasar mu, su Sheikh Bala da Sheikh Abu Gabi, Allah kare mana su, domin su ne wanda ba a san alkhairin da suke da shi ba. Kada ku damu da abubuwa, domin in an ce kai shugaba ne dole wani abin ka yi shi saboda al'ummarka. Tunda ni wani gurin ba zan je ba, ina da haƙƙi. Su ma da suke zuwa su neman haƙƙin al'amuran da suke, ba wai duniya ba ce, a haka tsarin yake tun daman can. To Allah ya kare mana su, Allah ya tsare mana su. Wannan jiha ta mu Allah ya ba mu zaman lafiya. Malam da yake mu karatu Allah ya saka mu alkhairi, Allah ya ja kwana, Allah ya amfana da mu da ku ba shi ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa malam da alheri, Allah ya saka wa malam da alheri. Kun ji amfanin, ku tuna kissan mu ta jiya, hikayan mu ta jiya ta mai ƙwaron wake wanda ya lazimci manya ya tsira. To gashi ba mun dai ga amfanin manyan mu, ku duba gwalagwalan da ya ba mu. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alheri, Allah ya bar mu da manyan mu, mu amfana da su, Allah ya ƙara musu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.